Malamai na Professor Bello Sa'id, Professor Isa Muktar, a sauran mahalarta wannan taro, assalamu alaikum. To, kamar yadda aka gabatar, an umarce ni da in ɗan yi tsokaci akan daidaitaccen Hausa da kuma ƙa'idojin rubutu. To, don haka ina roƙon mahalarta wannan taro, musamman marubuta, da Allah su ɗan yi haƙuri su bani hankalinsu don mu tafi kan abubuwan da nake son su lura da shi a kai, musamman idan aka yi la'akari da maganganun da aka yi tun daga farko, tun daga safe, maganganun da aka yi wanda suka gabatar da jawabai da takardu sun yi magana ne akan rashin ingancin rubutu, musamman bin ƙa'idojin rubutu da yadda za a tantance daidaitaccen Hausa. To, mu je shafi na 1. To, kamar yadda na yi bayani a baya, an ɗauki lokaci mai tsawo ana ƙoƙarin samar da daidaitaccen Hausa wadda za ta zama an karɓe ta a ko'ina, kuma ita ce wadda ake amfani da ita, musamman ma ta yadda aka yi la'akari da kowa yadda ya so yake rubutu ba tare da natsuwa da irin ƙa'idar da ta kamata ya rubuta kalma, haɗe ta zai ko zai raba ta ne ko kuma zai yadda za ta ba da ma'ana, yadda dai duk aka so haka ake rubutawa. To, kusan wannan shi ya jawo hankalin masana da daɗewa, kuma kamar yadda jawabi na ya kasance a cikin takardar, an gabatar da tarurruka da daɗewa bisa mabambantan lokuta domin a yi ƙoƙarin samar da ƙa'idojin rubutu da daidaitaccen Hausa wadda za ta kasance abin karɓuwa, musamman ta la'akari da cewa shi rubutun na Hausa ba haka ne yake kara zube ba. Idan aka yi shi kara zube, to zai ba da ma'ana daban-daban, ya danganci yadda mai karatun ya sami kansa a ciki. To, a halin yanzu akasarin littattafan karantawa na ƙagaggun labarai ko waƙoƙi ko wasan kwaikwayo, kamar yadda aka fahimta, ba safai suke bi ta hannun masana ba domin a duba ƙa'idojin rubutu a yi musu gyare-gyare. Yanzu kun ga kamar misali akwai censorship, wannan hukuma wadda take tantance fina-finai, kuma an amince da ita, amma babu wata hukuma da aka sa wadda idan ka yi rubutu za a miƙa ma hukumar nan wannan rubutun tantance rubutun, musamman ta yi la'akari da yadda ka yi amfani da ƙa'idojin rubutu da daidaitaccen Hausa, yadda kowa zai fahimci abin da kake nufi. To, su kuma akasarin maɗabu'u da muke da su a yanzu, kun san fa an kafa su ne domin kasuwanci, ba kamar na da ba. Saboda haka duk wanda ya rubutu in ya ɗauka ya kai su, abin da za su ce ga abin da za ka biya, da an duba yawan shafukan aka duba abin ba abin mai ma ka rubuta, menene tasirin shi, me ya ma'anar shi ga wanda ake son, wani sako yake isarwa, me ake son a fahimta. A'a, sun samu kasuwa ne, saboda haka nawa za ka biya su su buga maka abu nan. Ba kamar kamfanonin ɗab'i na da ba, kamar da su Gaskiya Corporation, su NNPC, waɗanda su za ku ga cewa a lokaci suna ma da editocinsu, ko ka kai abin da za su gaba za su miƙa ma editocinsu wannan labari da ka rubuta su fara bi tukuna su yi nazari. Dama su ƙwararru ne a wannan fannin. To, muna ganin ya kamata a ce an samu irin wannan. Sau dai a ra'ayina, mu je shahi na gaba. A ra'ayina ina ganin babban abin da ya kamata mu je, babban abin da ya kamata, wannan ra'ayina ne, Allah shiga wata malam, babban abin da ya kamata marubuta su natsu a taƙaice ne shine a lokacin da suka zo rubutu labari, yawanci kagaggen labari, ai da farko za su faɗa duniyar kwaikwayo ne, saboda sai ka shiga cikin duniyar kwaikwayo ka yi tunanin wani abu wanda kake son ka rubuta, kamar yadda malam ya gabatar da bayani.
Me za ka rubuta akai? Wani zai rubuta kan kaza, wani zai rubuta kan kaza, wani zai rubuta kan kaza. Kafin fa ka zaɓo abin da za ka rubuta ɗin nan, sai ka shiga duniyar kwaikwayo. To lokacin da ka shiga, za ka samu abin kwaikwayo ɗin, za ka samu abin da za ka rubuta. To idan ka samu abin da za ka rubuta, kai mawallafi kenan, za ka sami labari ko abin wallafa, abin da za ka rubuta ɗin wanda za ka kwaikwaya, to zai ba da saƙo. Saboda in ka samo abin da za ka rubuta ɗin, ai saƙo kake so ka isar. To wani irin saƙo ne? Ta nan ne watakila ma za ka sami title na labarinka, kuma kan shi ne za ka gina labarin. To lokacin da ka samu saƙo ɗin nan, za ka yi la'akari da muhimmancin saƙon da ingancinsa da kuma dacewarsa. Inganci a nan ƙa'idojin rubutu da amfani da daidaitacciyar Hausa suka shiga, da amfani da duk wasu abubuwa waɗanda suka kamata na kamala a matsayinka na Bahaushe, bisa al'ada ta Bahaushe ta kamala. To idan ka samu wannan, sai kuma ka yi la'akari da mai karatun. Mai karatu fa, a kowane lokaci in ka rubuta littafi, to ya kamata ka san cewa misali akwai yayiwu ila ma suna iya fin haka. Ni dai ana ra'ayi ina ganin za ka iya samun mutane kamar kala uku. Bahaushe wanda yake harshen shi ne na uwa, Hausa daga uwa da uba, shi Bahaushe bai da matsala akan wasu abubuwa da za ka iya kawo. Yana iya ƙoƙari in ma ka kuskure ka yi baka bai wasu ka'idojin ba, zai iya fahimta inda ka tafi. To wannan kusa yana da sauƙi. To kuma ya kamata ka san cewa akwai kabila wanda yana jin Hausan ne amma ba wasu fice harshen uwar shi, kuma zai iya karanta labarinka. Sannan kuma akwai ɗalibi mai koyan Hausan, shi bai kai ga ƙwarewa ba, kamar watakila yadda kake koyan Turanci yanzu. To saboda haka a duk lokacin da zaka rubuta ya kamata a yi la'akari da wannan. Ni a nawa ra'ayin kenan. Mu je gaba. To menene aibin rashin amfani da daidaitacciyar Hausa? Masana sun kawo ra'ayoyi da yawa. Daga ciki akwai malami na Professor Bello Sa'id, Professor Isa Muktar, akwai sauran masana da manazarta waɗanda suka kawo. Zan ba ku misali daga abinda Professor Bello Sa'id da wasu suka kawo. Yanzu misali ka duba, kamar yadda na ce, sau da yawa rashin amfani da daidaitaccen Hausa kan rikita labarai, ya ɓatar da ma'ana, ya kuma sauya saƙo daga abin da mawallafi ke nufi zuwa tunanin mai karatu. Misali yanzu ka dubi wannan, ta fi tsare shi, sai aka rubuta shi haka, tafi tsare shi, ko kuma ta fi tsare shi. In kuka lura kalmomin duk ɗaya ne, amma abin da mai rubutu na yake sanyi, ta fi tsare shi ne da yake sanyi, yadda ya rubuta rubutun ne sai canza mai ma'ana. Saboda haka idan ba wanda zai iya tantance wannan labarin ka ko littafin ka ya faɗa hannun shi ba, to sai shiga wannan rikicin, sai ya rasa wanda zai zaɓa. Ta fi tsare shi, ko kana nufin tafi tsare shi ne, ko ta fi tsare shi. Duk ka lura kalmomin ɗaya ne, amma yadda aka rubuta su ne bambanta. Ga wani misalin nan, sa mata kai biyu, sa mata kai biyu, sama ta kai biyu. To in kuka lura kalmomi ɗaya ne kuka yi amfani da su, kalmomi ɗaya ne, amma yadda kuka rubuta su sai suka rikita ma'anai. Kuma nan wurin ya danganci yadda wanda kuke son ya fahimci abin da ku sai ɓadda saƙon da kuke son ku isar. Ga wani misalin nan na bada, a bar shi ya saki matarsa, a bar shi ya saki matarsa, a bar shi ya saki matarsa, a bar shi ya saki matarsa. Yanda aka tsara kalmomin duk ɗaya ne, amma bisa yanda aka rubuta kalmomin duk ɗaya ne, amma bisa ma'ana sai suka bambanta. To irin waɗannan abubuwa idan aka yi la'akari da waɗannan jimloli da aka kawo sama, za a ga cewa sun ƙunshi kalmomi kusan iri ɗaya, sai dai ka'idar rubutu ta raba kalmar ko haɗe ta, kuma ya sa wannan abun ya canza mata ma'ana. To daidaitaccen Hausa, me ya daidaitaccen Hausa? Masana sun ba da ra'ayoyinsu. Kusan akasari in aka ce wai daidaitaccen Hausa, sai su ce Hausa Katsina ko Hausa Kano ko Hausa Sokoto, saboda su suke da makaɗa da mawaƙa. Ko wannan ba shi bane.
Daidaitacciyar Hausa, idan ana maganar daidaitacciyar Hausa, to ana maganar Hausa wadda masana suka haɗu. Tarurrukan can da ne muku bayani a baya, ba lokaci bane da za a bada bayanin waɗannan tarurrukan, an yi tarurruka a wuri kaza da wani da wani sun haɗu an ce kalma kaza za a karɓa, ba shi bane wannan taron yake buƙata. Ba a sanar da ku cewa an yi waɗannan, in kuna da buƙatar bincike sai a yi. To saboda haka Hausa daidaitacciyar Hausa ita ce wadda masana ilimin harshe a taruka daban-daban suka aminta a yi amfani da su. A taƙaice, daidaitacciyar Hausa ita ce wadda ake amfani da ita a waɗannan wuraren wajen rubuta littattafai kamar irin wanda kuke yi, wajen koyarwa, wajen sadarwa, wajen tarurruka, da kuma a kafofin watsa labarai, misali rediyo da talabijin da jaridu da mujallu. Waɗannan su ne wuraren da aka amince cewa lallai idan za a yi amfani da waɗannan, to a yi amfani da daidaitaccen Hausa. A duka irin waɗannan wurare da aka yi bayani a sama, ya zama wajibi a yi amfani da daidaitaccen Hausa wadda masana suka tantance. To bayan wannan kuma akwai abubuwa waɗanda ake lura da su. A taƙaice na bi ne, mu je shafi na gaba. Akwai karin harshe. Karin harshe, kamar yadda wasu masana da manazarta suka faɗi, 'yan bambance-bambance ne da ake samu a harshe da ya sha bamban a tsarin kalmomi da tsarin jimla da kuma furuci. Kuma karin harshe, kun dai san karin harshe, an ce karin harshe Hausa shiya, kama ce Katsinanci, Sakkwatanci, Zazzaganci, Kananci da sauransu. Wannan shine ake magana da karin harshe. To bambance-bambancen da ake samu a waɗannan kare-karen harshen, idan aka yi amfani da daidaitaccen Hausa, kowane karin harshe kake za ka iya fahimta abin da ake nufi. Abin da ake nufi kenan. To na kawo misalai. Misali, ku duba ku gani, ina son waɗannan misalan ku lura da su, mu tafi tare da ku. Bari mu ɗauki Katsinanci daga fari. Idan Katsinanci ne, ga yadda daidaitaccen Hausa ta amince a yi amfani da su. Misali, sai Katsinanci, tahiya maimakon tafiya. Tafiya ita ce aka amince ita ce daidai wadda za a yi amfani da ita. Hura maimakon fura, halshe maimakon harshe, mi maimakon me, Katsina maimakon Katsina. Kamar Katsinawa suna da wani abu ne kamar ce ciya maimakon tsiya, gwamro maimakon gwauro, asara maimakon hasara. To Kananci ba, iya nan maimakon yana nan, waye maimakon wane ne, waɗanda maimakon waɗanda, bacci maimakon barci, sauyi maimakon canji, dantse maimakon damtse, siya maimakon saya, shuri maimakon suri, tsole maimakon tsone, ɗumi maimakon ɗumi, angaza maimakon ingiza. Inda aka sa daidaitaccen Hausa, ina ga muku shine waɗanda masana suka amince cewa shine daidai ka yi amfani da shi kowane karin harshe ka kasance, in dai ba kuma an sake samun wani taron ba wanda masana suka ce a ana iya canza shi. To Sakkwatanci ba, shi wannan yana da kawai kyamre, kyaure, mallam maimakon malam. Kusan ya za ku ga yawancin rubutunku, malam a takardar da ya gabatar yanzu ya yi wannan magana. In dai ba kai marubuci kana son ka yanko maganar Basakkwace, kana son mai karatu ya fahimci ce yadda wancan mutumin ne ke magana, dama za ka sata a ciki. Dama amfanin alamomin da zancen wani kenan, wanda za mu zo za mu yi magana akan shi kenan. In dai ba wani nan wurin ba, to ba ka yin amfani da Hausa shi a abu da sai dai da ita Hausa. Saboda haka arme maimakon aure, kasuwa maimakon kasuwa, awa maimakon kamar, shibka maimakon shuka, swahe maimakon safe, wanga maimakon wannan. Goburanci akwai ɗai maimakon ɗoyi, shugaba maimakon shugaba, bultsa maimakon burtsa. To Zazzaganci, tunasarwa maimakon tunatarwa, mahauniya maimakon hawainiya, ƙarke maimakon ƙarshe. Lalai ko da ji cikin magana da wani Bazazzagi tashi yana magana nan, ko da ke ni kusa da su nake, Funtuwa da Zaria duk kusan abu ne, amma baka tsine ne ni. Ya ce ba lale ba ne, ba lalle ba ne, lale Zazzaganci ne. Kadan maimakon idan, ijiye maimakon ajiye, matana maimakon matata, eh? Hannu hannu maimakon sannu, binkice maimakon bincike, Ƙwar gida maimakon ƙofar gida, uni maimakon wuni. Yan tsazakin kaje ka ce ina uni maimakon ina wuni. Dauranci, banna, banna nan, banna yi maimakon bani, shara maimakon shara, ya maimakon sha, hewu maimakon shehu. Kamri maimakon kauri, kal maimakon kar, bayyana maimakon bayanan, falfela maimakon balbela. To Haɗejanci da kuwa da ke dama wani bincike yana cewa kamar ma ba Hausa ba ne. Suka ce aya maimakon haya, kwalba maimakon kwalba, mayi maimakon mai, bokati maimakon bokiti. Muje Bausanci, dan maimakon zan, shi maimakon ci. Dama kun san abu na ɗin Dauranci ko amin Bausanci ko? She maimakon ce, shiki maimakon ciki, guri maimakon wuri, sami maimakon tsami, wushe maimakon wuce, kujera maimakon kujera. Zamfaranci, uku maimakon uku, shidda maimakon shida, kasuwa maimakon kasuwa, mace maimakon mace, ƙafa maimakon ƙafa, tamna maimakon tauna. Za ku ga suna da ɗan yanayi da Sakkwatanci ko Kabanci. To Kurfiyanci cikin Nijar, shugaba maimakon shugaba, juma'a maimakon juma'a, swahiya maimakon safiya, guri maimakon wuri, ɗaci maimakon ɗaci, yuƙa maimakon wuƙa, ƙashi maimakon ƙashi. Muje. To waɗannan na kawo muku misalai ne daga kare-karen harshe, yadda za ku iya gane cewa akwai kalmomin da karin harshe, kowane karin harshe ka ɗauka na Hausa, yadda suke amfani da su, amma kuma akwai kalmomin da daidaitaccen Hausa ta amince a yi amfani da ita. To wannan na kawo muku baƙaƙen Hausa ne, kun san su, don za mu yi bayani ne a kansu. Ya kamata a san menene baƙaƙen Hausa da wasulla. To su ne wanda muka kawo sama. Dama mun kawo su ne saboda sa cikin abubuwan da ya kamata a san ƙa'idojin rubutu. To amfani da baƙaƙe, baƙaƙe masu ɗauri, ku lura marubuta, a lura marubuta, baƙaƙe masu ɗauri, a ɗaurin baƙaƙe masu goyo, ba dukkan baƙaƙen da ake furtawa ƙa'idar rubutu ta yarda a rubuta su duka ba. Wannan kuna yin wannan kuskuren, shi yasa nake son mu tafi tare da ku a nan maimakon karanta a nan. To ku duba ku gani, nan muna magana baƙaƙe ne masu abin nan, kuma kusan kurakuran da kuke kenan. Abin da yasa na so in kawo misalai daga wasu littattafai, to littattafan nan naku an buga su, magana ka'idar rubutu muke, ba kamar magana da takardu da suka gabata suka bayyana ba. Su waɗannan duk bayanan da aka yi muku na abubuwan da kuke yi ne, amma wannan idan muka ce littafi kaza ga abin da ya kamar mun dakushe littafin ne. Saboda haka shi yasa ban kawo misali daga wani littafi ba, amma marubuta su natsu da waɗannan. Kamar baƙaƙe masu goyo, gyaggyara, kun ga yadda kuke rubuta shi. Kamar misali ka ɗauki gya, gyaggyara, to ba lallai ba ne kamar mai tashi haka, ga yadda yake daidai nan wurin gyaggyara. Kwakwara, kun ga yadda kuke rubuta shi a can na farko, kwakwara, to ba haka ya kamata ba. Kwakwara ne, ba za ka maimaita waɗannan kalmomin masu goyo ba idan ka zo rubuta. Mu je kyakkyawa, kyakkyawa, mu je. Sai kwakkwafa maimakon kwakwaba ko kwakwaba maimakon kwakwaba, ga nan kamar gwa, gwaggwada maimakon gwaggwada, fyaffyaɗe maimakon fyaffyaɗe, shashafa maimakon shashafa, tsatsefe maimakon tsatsefe. So kun gani, ga na baku misali ne a cikin abin nan yadda ya kamata ku riƙa rubuta su. To akwai kuma wasu nau'in baƙaƙe masu goyo waɗanda akasari baƙi, musamman Turawa, a cikin rubuce-rubucen su suka ɓata su, kuma haka kuke amfani da su wajen rubutunku. Misali kwas maimakon kwas, tun da Hausa ce kuke amfani da ita, kuma muna amfani da aka amince a yi amfani da su. Kwangila maimakon kwangila, Sokoto maimakon Sakkwato, kwatarkwashi maimakon kwatarkwashi, korai maimakon korai. Na an yi musu Gombe maimakon Gwambe, Gongola maimakon Gwangola, Gwanja maimakon Gwanja, Lokoja maimakon Lakwaja, Gwadaba maimakon Gwadaba. Waɗancan waɗanda kuke amfani da su ake rubuta ba daidai ba ne. Sai amfani da baƙin baƙaƙe. Akwai baƙin baƙaƙe waɗanda su ma masana suka ce yawanci an same su ne daga Larabci ko Turanci, kuma ga yadda ya kamata ku rubuta su. Ka zo faɗin Vespa, Vespa za ka sa, baranda, balanda, bim, bim, bici, bici. Ga ta nan yadda muke da ita a Hausa. Kafancan, Kafancan, Cancangi, ga shi nan yadda ake rubuta shi, Chadi, Chadi, Caranci, Caranci, Canji, Canji, Mustapha, can wanda ya sa Mustapha ya ce Mustapha, Alfa ko Alfa, Ashafa, Ashafa, kwamfuta, kwamfuta. Mu je. To, amfani da harafin P da V. Kun sani a Hausa ba mu da waɗannan kalmomi, waɗannan harufan. Ba mu da P, ba mu kuma da V. Amma a madadin P muna da fa, F kenan. A madadin V kuma muna amfani da B ne. To, abinda masana suka ce, idan kalmomin aro daga Turanci suka zo da P ko V, sai a mayar da su fa ko ba, sai fa idan kalmar sunan yanka ce, wato sunan mutum ne ko na gari ko na unguwa da sauransu, su waɗannan ba za a canza su ba. Duk da ba mu da su, idan kalmomin sun kasance na yanka ne, wato haka suka zo da su, to ba za a taɓa su ba waɗannan. To, na ba da misali kamar pump, famfo, kamfani, muna da kamfani, puncture, faci, cup, kofi. Amma in sunan yanka ne, shi ba a canza shi, sai a bar shi yadda yake, don dama haka yake. Ga yanan kamar Paris, kada ka rubuta Farisa, in Farisa kuma wata ƙasa ce. Pakistan, kar ka sa Pakistan, dan an ce ba mu da wannan sai wannan. Wannan sunan yanka ne. Polio, polio, Potiskum, Potiskum. Haka harafin V, sunan yanka kamar Victor, dan ya zo da V, mu ba mu da shi, haka nan zaka bar shi, sunan yanka ne. In cikin labarin ka kana rubuta Victor, sai ka bar shi a Victor, Vincent, sai ka bar shi a Vincent. Muje. Sai musayar baƙaƙe. Ana amfani da waɗansu baƙaƙe a maimakon wasu waɗanda ƙa'idar rubutu ta mayar ta yarda a yi amfani da su. Misali, haruffan ma da na. To, wuraren da ake amfani da ya kamata ku yi amfani da haruffan ma ba na ba, su ne na ba da misalin idan gaɓar farko ta kalma, gaɓar farko, kamar misali ka ce tambaya, akwai gaɓoɓi guda uku, tam, ba, ya, gaɓoɓi uku ne. To, idan gaɓar farko mai bi mata kalmar baleɓa ce, kalmar baleɓa 'yan leɓe wanda sai ka yi amfani da leɓe kake furta su, kamar ba da ɓa da ma. To, in suke biye da ita, to ma za ka yi amfani da ita. Shi ma wannan ba fili ba ne, bayani ba ne na a tsaya wannan dogon bayanin irin na aji, amma dai an kawo ne don ku fahimta. Kamar misali tambaya, kar ka ce tambaya, kambu maimakon kambu, amfani ba anfani ba, zumbure ba zulbure ba, dambe ba damba ba. To, kuma ana rubuta kalmar ma a kalmomin da tun asali dama su ma ɗin ce suka ƙare da ita, ba ka canza su. Kamar malam, kar ka ce malam, kullum, kar ka ce kullum, mutum, kar ka ce mutum, Katagum, kar ka ce Katagun, tangaram, kar ka ce tangaran. To, ana rubuta baƙin ma a ƙarƙashin kalmomin amsa kama, amsa kama. Misali, tsundum, kar ka ce tsundun, kwaram, kar ka ce kwaran, garam, kar ka ce garan, cinjim, kar ka ce cinjim, fanjam, kar ka ce fanjam. To, amfani da harafin na kuma, ana amfani da baƙin na a gaɓar farko ta sauran kalmomin da ba baleɓa ba ne. In dai ba 'yan leɓa waɗannan ba ne, to za ka yi amfani da su, kamar hanya. Tun da kun ga ya ɗin ba baleɓa ba ce, ba ma ba ce, ba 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 ce, ba ɓa ba ce. To, dan sai ka yi amfani da kalmar na. Hanya, kar ka ce hamya. Hankali, kar ka ce hankali. Bango, kar ka ce bango. Zance ba zamce ba. Tanko ba tamko ba. Tsanya ba tsamya ba. Kunya ba kunya ba. Ana rubuta na a ƙarƙashin kalma ko da baƙin farko na kalmar da ke biye baleɓa ne. Misali, shi wannan kalmar ƙarshenta kamar sun bari, ai bari ɗin, ba ɗin baleɓa ce, amma ita wannan kalmar sun ɗin Tana zaman kanta ne. Sun bari, kaka ce sun bari. Abin mamaki ba abin mamaki ba, musamman wajen abin mamaki ɗin nan. Mamaki, abin mamaki shine ake kira assimilation. Ma ta farko ɗin sai ta assimilated ɗin wacce yan ɗin ta wajen abin. To wannan ba daidai ba ne. 'Yan mata ba 'yan mata ba, 'yan mata za ku ji wajen furci 'yan mata kuke cewa 'yan mata, amma a rubuce 'yan mata ne. Ɗan malam ba ɗan malam ba. Mu je. Haka rubuta na a wajen gajeruwar nasaba a kalmomin jinsin maza. Misali, bayan ba bayan ba, idon Musa ba idon Musa ba, mijin Mariya ba mijin Mariya ba. Ana rubuta na a wajen gajeruwar 'yan mallaka. Misali, hannunmu. Kun ga yadda ake rubuta hannunmu, kuma a haɗe suke saboda kalmar gajeruwar kalmar mallaka ce, ba a raba su. Hannunmu ba hannunmu ba, agogonta ba agogonta ba, littafinmu ba littafinmu ba, kuɗinmu ba kuɗinmu ba. Ka amfani da harafin ra. Ana amfani da ra a ƙarƙashin dukkan kalmomi haddasau. Misali, sayar da, kada a ce sayar da. Kawar da, kada a ce kawar da. Mayar da, ciyar da, ba mayar da ba ko ciyar da. Wannan daɗin ta yi assimilating ɗin wancan ɗin, raɗin nan ta fita a kuma raba su. Amfani da ra a wajen kalmomin gajerun nasaba masu jinsin mata. Misali, rigar saƙi, kar a ce rigar saƙi, saboda saƙi ɗin wacce dan wajen furci ya kuke faɗi. In ka bi ma furci sai ka rubuta abin da kake furta. Da sauri aka ce rigar saƙi, saboda saƙi ɗin nan S ɗin ta yi assimilating ɗin ra ɗin. To rigar saƙi, matar Bala ba matar Bala ba, gabar teku ba gabar teku ba. Muje yau. Wato ana rubuta bakin na a ƙarƙashin kalmomin mallaka masu jinsin mata. Misali, hularka ba hulanka ba, motarta ba motanta ba ko motarta, ƙasarsu ba ƙasarsu ba. To sauran wasu matakai na amfani da ƙa'idojin rubutu su ne waɗanda suka shafi amfani da wasula. Misali, amfani da dogayen wasula. Kun Amina ya canza sunan, Zainatu maimakon Zinatu, Sharif maimakon Sharif, Najebu maimakon Najibu, Kamaluddin maimakon Kamaluddin, Hafiz maimakon Hafiz. To wannan shi ma ya kamata a kiyaye da shi. Amfani da wasalin a maimakon ya da wa. Misali, Indiya maimakon ka sa Indiya, Kankiya maimakon Kankiya, Funtuwa maimakon Funtuwa. Muje. Gashuwa maimakon Gashuwa, Haɗejiya maimakon Haɗejiya, Saudi Arabia maimakon Saudi Arabia, Nigeria maimakon Nigeria. To a ƙasar Nijar ma za ka ga kalmomin Hausa da Faransanci ake rubuta su. To ana ganin, masana suna ganin tun da tarurrukan nan da aka yi, ƙa'idojin rubutu ba fa ra'ayin wani ba ne, na masana ne, kamar constitution ne. Yau duk abin da muka kawo nan ba wai ra'ayin masana ne, mu ma muka ɗauko abin da suka yi bincike ne, suka amintu cewa a yi amfani da su. To kuma tarurrukan nan suna haɗawa da Hausawan Nijar ɗin gaba ɗaya da na Najeriya ake zaunawa a ce ga yadda ya kamata kaza ya kasance. To tunda an amince, to ba daidai ba ne kamar Madawa. Kun ga yadda Nijar suke rubuta Madawa, Madawa, Tawa ga yadda suke da Faransanci, Mata Mai ga yadda suke rubuta ta, Mada Rumfa, Dogon Dutse, Gidan Rumji. To abin da ke faruwa a nan, littattafanmu su ne masu wuyar karantawa, nasu na Hausa su ne mana wuyar karantawa. Tun da Bahaushe inda duk yake ana magana Hausanci, kuma kamar irin wannan ai an amince ne ko a Turanci asalin kalma ma in abu da ya ce to wannan kalmar ta Greek ce ko French word ce ko amma sun gyara ta, sun amince cewa ita ce duka za a yi amfani da ita. To tunda mu Hausa mun amince ga waɗanda kalmomin da ya kamata a yi amfani da su, muna ganin ya kamata a tsaya a gare su ɗin. Yan uwanmu marubuta na Nijar, amfani da tagwayen wasulla ko kuma wasulla masu aure maimakon gajeru. Misali, nushi maimakon naushi, lema maimakon laima, shaida maimakon shaida, ƙose maimakon ƙosai, tseko maimakon tsaiko, taimako maimakon taimako.
Tsotsayi maimakon tsautsayi. Mu lokacin bambanta muna makaranta, abinda muke ɗauka da in muka ji mutum na irin wannan, sai mu ce ɗan Kaduna ne. Lokacin Abuja bata zo ba, wai su Hausa 'yan birni ne, suna san dariya ma muke musu. To amma yanzu abin sai ya koma har ga marubuta kuma, to sai ta da hankalin masana. To kalmomin jam'u su ma ga yadda ake rubuta kalmomi na jam'i. Kuskure ne ka sa kowa ka raba su, daidai kuwa ka haɗa suke. Kowa ga yadda ake rubuta ta, ko ina ga yadda ake, ko ina, komi ga yadda yake, ko yaushe ga yadda yake, kowanne ga yadda yake, kowace ga yadda suke. Wanda ya kamata shi ma marubuta su natsu sosai. To sai kalmomin mafayyata, kalmomi ne masu fayyace abu. To su kuma ana rubuta su a haɗe ne, ba a raba su. Maimakon yadda kukan yi amfani da su, wani maimakon ga nan, kar ka sa wani a raba su, wasu kar a raba su, waɗansu kar a raba su, wannan kar a raba. Sai lamirin suna, kalmomi ne da ke gabatar aikatau. To in wayannan kalmomin wanda suke gabatar aikatau ba a haɗe su. Misali, ya ci abinci, kar a ce ya da ci ɗin a haɗe su, ya ci abinci. Fadila ta yi karatu, maimakon wanda shi ne kamata ta yi ɗin, kar a haɗe su. Maimakon a ce a rubuta wannan Fadila ta yi karatu. Gidan Dabino ya rufe ofis, gidan Dabino ya rufe ofis. To ku duba yadda ke ya rufe ɗin a nan wurin aka haɗe su ba daidai ba ne. Na Awa ya zo daga Daura, na Awa ya zo. To waɗannan su ne abun nan. Sai amfani da wakilin suna, ga daidai na wurin, maka maimakon a raba su maka, mani maimakon mani, masu maimakon masu. Dan ka ce in ka raba su kai sun koma masu, suwa maimakon suwa ka haɗe su, wane maimakon wane, wace, waɗanne, wa ya zo, kar a sa wannan wa ya zo, me ya faru, wane, wane, wance, su wane, su wance. Ga yadda yake daidai, ga kuma yadda yake kuskure ne. Sai kalmomin aikatau ba a haɗe su ko da ba a haɗe su da kowace kalma. Kalmomin aikatau kar a haɗa su da kowace kalma. Kamar ka ce ta sa, in ka sa ta wacce ta koma ta sa ba, in ka haɗe su ta sa, sa ɗin ai kalmar aikatau ce. Ya ba, in ka kaɗe su ya koma yaba, yaba kamar yaba aiki. A ci a rabe suke, an ce, a yi, dafa shi, ya zo, je ka, ba da, muje. To yadda ake rubuta kalmomin dirka, wato ne da ce ko kuma kenan, ga daidai nan, ni ne, kar a haɗe su, kai ne, shi ne, mu ne, ke, kenan, yaro ne, unguwa ce, menene, wace ce. Kun ga yake daidai, ga kuma yadda yake kuskure nan. Sai amfani da manunin lokaci. Manunin lokaci kalmomi ne wanda suke nuna lokaci mai zuwa ko wanda ake ciki ko shuɗaɗɗe da sauransu. To ga yadda yake nan, shuɗaɗɗen lokaci misali, ga daidai, ba a yi ba, kar a ce yadda na rubuta kuskure ɗin. Kuma mun tsamo waɗannan misalan ne ga yadda ku kuke rubutawa a naku a littafanku, shi yasa muke bada misalan da su. Ba a yi ba, ya ce, kun ci, an ƙi, kuka ba, kin ce da sauransu. Sai lokaci mai ci, lokacin da ake ciki kenan. Ina maimakon ina, a raba, kada a raba su. Kana maimakon kana, tana, ana. Muje lokacin sabo. Lokacin sabo shi ma akan yi wannan kuskuren, sai a riƙa raba su, ba daidai ba ne. Nakan maimakon nakan, ba a raba. Yakan, kama ce yakan zo nan. Takan, akan, waɗannan kalmomin abinan sabo ne, habitual tense kenan. Kuma sai ka kasa bambance. Misali, in ka ce akan, in kana magana sabo ɗin ne, akan daidai ne, amma kuma akan sai a raba su. An fifita ni akan shi, akan shi, To raba suke wannan. Amma in ka ce akan ne, to haɗe suke. Kalmar kana ita kanta kalmar nasaba ce. Ta lokaci mai zuwa, ga daidai nan: zan zo, kar a haɗe su. Zai je, kar a haɗe su. Za mu sha, za ta ci, za a yi, na zo an jima, ai ba a zo ba tukuna. Ka yi misali masa wasa. In ka ce ka yi, ka haɗe su, ka yi masa wasa, to shi kenan. Sa ci abinci, zan so zuwa kasuwa, za mu tafi taron gidan Dabino. To ga yadda ake rubuta su nan, ga daidai ga kuma kuskure. Sai lokaci umurtau: ki zo, kar ka sa, kar ka haɗe su. In ce, ka yi, ya yi, ku je, mu je, ci gaba. Sai amfani da kalmomin nasaba, wato dangantaka, doguwar nasaba. Misali akwai na, akwai ta. Misali ga nan daidai ɗin: gida na Indabawa. Kar a haɗa gidana da, in ka ce gidana kuma sai kai maganar Indabawa daban ne, wani wata ma'ana ce daban. Gida na Indabawa, ɗaki na Sadiya, awaki na Ɗanladi, riga ta Amina. To ga daidai na yadda ake rubuta su, ga kuma kuskure. Gajeruwar nasaba, ra da na. Misali gidan ƙasa, kar a haɗa gidan da ƙasai. Motar Sadiya, littafin na Awa. Sai amfani da kalmomin mallaka. Akwai doguwar kalmar mallaka: nawa, nasu, ko nasa, ko nata da sauransu da irin wannan. To ga yadda ake amfani da irin waɗannan in za ka yi amfani da doguwar kalmar mallaka ne. Gida nawa, kar a haɗe su, gida nawa. Da dai gajeruwar kalmar mallaka ce, shine za ka haɗe. Takalmi naki, kar a raba, kar a yi rubuta shi, a kuskure nan aka rubuta su takalmi naki aka raba su, ba daidai ba ne. Sai gajeruwar kalmar mallaka, matata, maimakon mata ta, a raba su, ba daidai ba ne. Mota ta, gajeruwar kalmar mallaka tana liƙe da abun mallaka ɗin. Kuɗinki ba kuɗin ki ba, kamar yadda kuke rubuta. Gonarsa ba gonarsa ba, addu'ar mu ba addu'ar mu ba, ƙasar mu ba ƙasar mu ba. Mu je. Ok. Sai amfani da manyan harufa. To inda ya kamata duk lokacin da ko da cikin rubutu ne ya kamata ka yi amfani da babban baki, manyan harufa su ne. Ban kawo misalan ba, amma na kawo sunayen. Duk inda waɗannan suke, in za ka rubuta su, za ka fara da manyan harufa ne, kamar sunayen Ubangiji, sunayen annabawa, sunayen mala'iku, sunayen gidan rahama kamar aljanna kenan, sunayen aljanna, aljanna tana da yawa sunayenta, sunayen mutane, sunayen garuruwa, sunayen unguwanni, sunayen jihohi, sunayen ƙasashe, sunayen nahiyoyi, sunayen koguna ko tekuna, sunayen ranaku, sunayen watanni, sunayen saukakkun littattafai su Injila, Attaura, Zabura da sauransu irin waɗannan, sunayen shiyoyi, arewa, gabas da sauransu, sunayen harsuna, sunayen karuruwan harshe, Zazzaganci, Katsinanci da sauransu, sunayen ƙabilu, sunayen sarautu ko mukamai. Haruffan farko na jimla ana rubuta su da babban harafi. Haruffan farko na jimla, duk jimla in zaka tashi da babban baki zaka tashi. Mu je. Sai amfani da alamomin rubutu. Na kawo sunayen alamomin rubutun ne kawai. Akwai littafi wanda zan yi bayanin shi a kai in na gama bayani na Professor Bello Sa'id. Ya yi magana yadda za a yi amfani da waɗannan alamomin rubutun. Na dai kawo alamomin rubutun da yadda ya kamata a san da su kuma a riƙa amfani da su yadda ya kamata. Sai kalmomi masu karan ɗori. Su kuma waɗannan kalmomi masu karan ɗori ɗin sun kashi kashi uku. Akwai masu karan ɗori masu hawa ɗaya, akwai masu hawa biyu, akwai masu hawa uku, wanda ya kamata ku natsu da su. Masu hawa ɗaya ne kamar muka ce Allah Allah. Wasu ma za su rubuta Allah Allah ɗin, Allah Allah ake rubutawa. Allah Allah, ba zata, alo alo, amsa kuwa, baba rodo. Kun gani karan ɗorin ɗaiɗai ne, hawa ɗaya ne nan wurin. To masu hawa biyu: a kori kura, a sha lafiya, ƙato da lage. Wa irin waɗannan dole ne sai sun tafi da waɗannan. Masu hawa uku: barni da mugu, ba ta da bita da kulli, bini ka lalace. To kamar yadda na ce, ga kammalawa, wajibi ne ga marubuta su kiyaye da daidaitacciyar Hausa da kuma ƙa'idojin rubutu, matuƙar suna buƙatar isar da saƙo cikin fahimta da kuma samar da kyakkyawan aiki abin yabawa. Daga bayanin da ya gabata za a fahimci cewa rubutun Hausa ba kara zube yake ba, yana ƙunshe ne da ƙa'idoji waɗanda suka mayar da shi amsashe ga masu amfani da shi.
Kuma kamar yadda na ce maku, malami na Professor Bello Sa'id ya rubuta ƙa'idojin rubutu na Hausa wanda ya kamata marubuta su kasance sun mallaki wannan. Don haka amfanin shi ya sa na sai ma wannan ƙungiya marubuta kwafi 50 na waɗannan littattafai a raba ma marubuta. Kusan akasarin bayanin da muka yi za ku gansa a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.